Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wannan shine darasi na biyar daga cikin darasinmu na guzurin mai azumi daga nan masallacin Malam Hassan na Atoto. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, ya fi masa. Yau mana 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijiriya, wanda shi ne zama na huɗu ko a cikin wannan darasi da muke, tunda ba mu yi karatu ba ranar Asabar da ranar Lahadi. Za mu tashi darasi na biyar, anniyatu fi siyamil fardi, wato yaushe ne ake yin niyya a azumi na farilla. An Hafsata bintu Umar radiyallahu anhuma, daga Hafsa yar Umar, Allah ya ƙara musu yadda gaba ɗaya, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: man lam yujmi' siyama qabla al-fajr fala siyama lahu. Duk wanda bai yi niyyar azumi kafin alfajir ba, to ba shi da azumi. Rawahu Abu Dawud da Turmudi, wa sawabu waqfahu. Abu Dawud da Turmudi ne suka rawaito, amma sawabi cewa hadisin mawqufi ne. Idan aka ce hadisi mawqufi, ana nufin daga maganar ita Hafsa ce, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi lafdhin lin nisa'i, lafazin nisa'i, man lam yubayyit as-siyama qabla al-fajr fala siyama lah. Duk wanda bai kwana da niyyar azumi ba kafin fudowa alfajir, to ba shi da azumi. Wa ana Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma annahu kana yaqul, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda su biyu, ya ce: la yasumu, babu wanda zai yi azumi, illa man ajma'a siyama qabla al-fajr, sai dai wanda ya riga ya niyyar azumin su kafin sallar asuba. Rawahu Malik. Qawluhu, malam ya ce, man lam yujmi' as-siyam, ma'anarsa na man lam yujmi' as-siyam huwa min al-ijma', shine ijma'i, wa huwa ihkamun niyya, shine tattara niyya. Duk wanda bai yi shirin niyyarsa ba, wal azima, da shirin yi, wal ma'ana man lam yusammim al-azma ala sawmi, duk wanda bai yi riga ya shirya wa azumi kafin hudowa alfijir ba, fala siyama lahu, ba shi da azumi. Naka wajibi ne ga duk wanda yake da niyyar yin azumi a daren da ake sa rai cewa an ga wata, ya ji kafin ya kwanta bacci, ya tabbatar da cewa me an ga wata. Ko da ya kwanta bacci bai ji ba, to kafin lokacin alfijir, kafin daidai lokacin sahur, idan ya tashi ya tabbatar da cewa an ga wata. Amma wanda bai samu labarin ganin wata ba sai bayan sallar alfijir, to wannan ba shi da azumin wannan rana, zai kame bakinsa saboda hurma ta watan Ramadan, amma kuma zai rama wannan azumi bayan sallah, kuma ba shi da laifi saboda bai samu labarin cewa an ga wata ba. A qala Tirmizi, Tirmizi ya ce rahimahullahu ta'ala: wa inna ma ma'ana hadha inda ahli ilmi, ma'anar wannan maganar a gurin malamai shine la siyama liman lam yujmi' as-siyama qabla tulu'i al-fajr fi Ramadan. Babu azumi ga wanda bai riga ya haɗa niyyarsa ba kafin hudowa alfijir a watan azumi, aw fi qada'i Ramadan, ko kuma azumin ramuwa. Gani ana bin ka azumi, dole ne ka yi niyya tun da daddare cewa gobe zan rama mai azumi na. Ba kamar azumin nafila ba, ba sai gari ya waye ka duba gida baka da abin kari ba, kuma sai ka tuna, a ai ana bi na azumi ma na kwana 3 da ban rama ba, sai ka ce to shikenan kawai ta zarce, in kai ka ce ɗaya. A'a, ba zai yiwu ba, dole sai ka kwana da niyya. Amma kana iya azumin nafila, dan ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zo gurin iyalansa ya ce akwai abun kari. Idan suka ce babu, Sai ya ce to inni sa'im, to kawai zan ci gaba da azumina, azumin nafila kenan. Amma azumin farilla ko a watan Ramadan ko na ramuwa, to ba a kama shi da rana sai an yi niyyarsa da daddare. Aw fi siyamu nadhrin, ba har ma azumin bakance, idza lam yanwihi min al-layli lam yujizhu, idan bai niyyarsa ba tunda daddare ba zai wadatar masa ba. Wa amma siyamu tatawwu, amma azumin nafila fa mubahul lahu, ya halatta yayi an yanwiyahu ba'da ma asbaha, bayan gari ya waye. Wa huwa qawlu Shafi'i wa Ahmad Ishaq, shine ra'ayin Imam Shafi'i da Ahmad Ishaq. Kuma kuma da muka kawo hadisi ya tabbata cewa annabin tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana yin haka. To waɗannan hadisai ga fa'idojin da malam ya cire mana ƙarƙashin su. Alfawa'id wal ahkam. Anna siyama la budda lahu min niyyati ta'abbudi lillahi ta'ala. Azumi ba zai yiwu ba sai an yi niyyar bauta wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Falau amsaka anil muftirati hamiyatan aw tibban, da mutum zai bar abubuwan da suke karya azumi, ya zamo bai ci ba, ya zamo bai sha ba, ya zamo bai kusanci iyali ba, hamiyatan aw tibban, domin wani dalili na hamiya, kariya, aw tibban, ko wani dalili na likitanci. Misali a ce an hana shi ya ci abinci, a ce an yi masa wani aiki ba zai yiwu ya ci ba, ba zai yiwu ya sha ba. Aw li adami shahwatihi li ta'ami, ko kuma bai da lafiya ne kwata kwata, baya sha'awar abinci, baya sha'awar abin sha, ko ba zai iya ci ba, ko ba zai iya sha ba. Aw nahwi dhalik, ko wani abu makamancin wannan, fala yu'addu sa'iman, ba za a lissafa cewa azumi yake ba, sauman shar'iyyan, azumi na shari'a, yuthabu alaihi, wanda zai samu ladansa. Da wani mutum zai zauna saboda ko an yi masa operation misali, ko kuma dai wani dalili ya sa ba zai iya cin abinci ba, ko kuma kamar da na faɗa nan wanda aka ɗaure shi a wani guri, aka kulle shi, aka hana shi abinci, aka hana shi abin sha har tsawon kwana da wuni. To in dai ba ya yi niyyar cewa azumi yake ba, to ba azumi yayi ba. Na haka shi azumi, ko ka bar ci, ka bar sha, ka bar duk abin da zai karya ma azumi, sai ka kudure cewa ka yi niyyar azumi kuma a zuciyarka. In na farilla ne, ka kudure cewa azumin farilla ne. Idan azumin nafila ne kuma, ka kudirce cewa azumin nafila ne. To shine mutum zai samu lada. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. A fa'ida ta biyu, athani annan niyyata mahalluha alqalbu, niyya mahallinta shine zuciya. Faman khatara bi balihi annahu sa'imun gadan faqad nawa. Duk wanda ya kudure a ransa cewa gobe zan yi azumi, shikenan. Ka ji labarin an ga wata, ka kudure a zuciyarka zaka tashi da azumi, shikenan, ba sai ka furta ba. Domin asali mafi yawan abubuwa na ibada ba a furta niyya. Gurare guda biyu su ne wanda ake furta niyya: gurin aikin haji da umara, sai mutum ya furta labbaik Allahumma hajjan, ko kuma labbaik Allahumma umratan wa hajjan, ko kuma labbaik Allahumma umratan. Sai kuma gurin yanka na layya, shine mutum sai ya ce bismillahi Allahu akbar Allahumma taqabbal minni wa min ahli. Bayan waɗannan guraren, to ban san wani abu, ko kuma zan ce ba zan iya tuno wani guri wanda shari'ar musulunci ta shar'anta furta niyya ba. Na haka babu wata niyya da za a ce wannan niyyar azumi ce. Akwai wani littafi Majmu'un Niyat wanda yake tattara niyoyi, niyyar sallah kaza, niyyar sallah kaza, niyyar sallah kaza, niyyar duk wata niyya wai ya rubuta ta a cikin littafin. Misali, tun da littafin an daɗe da buga shi, in kai niyyar sadakar dala kuma wace niyya za ka yi ita kuma ya take? To kaga akwai sauran aiki kenan. Gani saboda ai abubuwa na ibada wasu ma waɗanda za a nemi lada da su wani lokacin zuwa suke yi. To kaga an ce kuma komai sai an furta niyyarsa, to kaga ba shi da muhalli a shari'a.
Kuma yana daga cikin bidiyoyi ma da aka kirkiro addini wanda ba su da mahalli. Mahallin niyya shine zuciya. الثالث، فائدة uku، أن الصيام الواجب، azumi na wajibi، ka Ramadan, kamar azumin watan Ramadan, wan nadhri, da azumi na bakanci, wal kafarati, da azumi na kafara, la budda an yashmala as-sawmu jami'an nahari, dole ne azumin ya zamo ya ƙunshi gaba ɗayan wuni, min tulu'il fajr ila ghurubi shamsi, tun daga hudowa alfijir har zuwa faduwar rana. Wala ya ta'atta dhalika illa liman nawa as-sawma qabla tulu'il fajr, kuma hakan ba zai samu ba sai ga wanda yayi niyyar azumin tun kafin hudowa alfijir. Wa amma man nawa athna an-nahari, wanda kuma yayi niyya da tsakar rana, fa inna sawmahu lam yashmal jami'ahu, azumin sa bai ƙunshi gaba ɗayan rana ba, fala sawma lahu, ba shi da azumi. Waliza, dan haka, kana alwajibu fi niyyati siyam, dan haka wajibi ne a niyyar azumin watan Ramadan, alwajib na wajibi, an takuna qabla tulu'il fajri, ta kasance kafin hudowar alfajr. Arabi, fa'ida ta huɗu, yajuzu tabitu niyyati sawmi wajiban kana am tatawwu'an, ya halatta mutum ya kwana da niyyarsa, niyyar na azumin wajibi ne ko kuma niyyar tatawwu'i, min ayyi juz'in min al-layli, a kowanne juz'i daga dare, walau ata ba'da niyyati bi munafin lis-sawmi, wato koda bayan yayi niyyar kuma ya aikata wani abu wanda zai karya masa azumi. Misali a ce kayi niyyar azumi da daddare, an ce ma an ga wata ƙarfe 11 dare, sai kai niyyar azumi, to kuma da daddare sai kusanci iyalinka. To malam ya ce wannan, ko kuma ka ci abinci, kaga wannan ba zai karya maka me niyyar ka ba, dan lokacin fara azumin bai zo ba. Fala tanqati niyyatuhu bi hadha al-muftir, niyyarsa ba za ta yanke ba saboda wannan abin da ya aikata wanda yake karya azumi. Wala yalzimuhu tajdiduha, kuma ba dole ba ne sai ya ƙara sabunta niyyar a aqibahu, bayan wannan abin da ya aikata wanda yake karya azumi. Allah ya samu dace. Za mu shiga adabu siyam, ladabi na Malam Abdul Basit, a dinga duba mana lokaci. Adabu siyam, ladabi na azumi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda cewa lallai annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, as-siyamu junnatun, azumi dai garkuwa ne. Fa idza kana ahadukum sa'iman, idan ɗayan ku yana yin azumi, fala yarfuth, to kada yayi magana ta batsa. Arrafthu yana cikin batsa ko kuma duk wani abu da zai kai mutum zuwa ga tada sha'awa ko kuma jima'i. Wala ya jahal, kada yi jahilci. Fa in imru'un shatamahu, idan wani mutum ya kama shi da zagi, to falyaqul inni sa'imun, inni sa'imun, azumi nake, azumi nake. An gane? Wa fi riwayatin, a wata riwayar, idza kana yawmu sawmu ahadikum, idan ɗayan ku ya zamo yana yin azumi, fala yarfuth, kada yayi zancen batsa, wala yaskhab, kada ya ihu. Fa in sabahu ahadun, idan wani ya rufe shi da zagi ko ya neme shi da si zagegeniya, aw qatalahu, ko kuma wani neme shi da fada, to fal yaqul inni mru'un sa'im, ce masa difa mutum ne mai yin azumi. Wato akwai wata ɗabi'a da na gani mai kyau wadda 'yan Sudan suke yi, da mutum ya kama ka da hajji ka ce Allahumma inni sa'im, ya Allah ina yin azumi. Don mutum ya ja ka sai ka ga jikinsa ya yi sanyi. Amma kawai ana azumi kawai ku zauna ku kama musun siyasa, wai dan APC ne da dan ADC ko dan PDP, ko kuma abun banza musun ƙwallo da 'yan Manchester da 'yan Real Madrid, a zauna a dinga fafatawa kuma wai ana yin azumi. To ba a yin haka, an gane? Wa fi riwayatin, a wata riwayar, la tusabba, kada ka yadda a yi zage-zage da kai, wa anta sa'imun, alhali kana yin azumi. Wa in sabaka ahadun, idan wani ya kama ka da zage, to fa qul, ka ce inni sa'im, ka ce masa ni ina yin azumi. Wa in kunta ja qa'iman fajlis, in kana miƙe to in kana tsaye ka me Ka zauna. Me fa'idar ka zauna din? Fa'idar ka zauna saboda ka samu sauƙin fushi. Mai yiwa in ya zage ka zaka ji kai ma zuciyarka ta me? Zuciyarka ta motsa. To amma idan ka zauna, dalilin wannan zaman sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya ɗauke maka wannan me? Sai ya ɗauke maka wannan fushin. An gane? A wani Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yada qawla zuri wal amali bihi, duk wanda bai daina shaidar sir ba da kuma aiki da ita, wal jahla da jahilci, falaysa lillahi hajjatun, wato Ubangiji subhanahu wata'ala bai da buƙata an yada'a ta'amahu wa sharabahu, ya bar abincinsa da kuma abin shansa. Gani? Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. Duk wanda ba zai bar hayaniya ba, ba zai bar zancen banza ba, ba zai bar zage-zage ba, ba zai bar zance na batsa ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ya ci abinci kawai. Malam ya ce al-murad bi qawli zur, abin da ake nufi da zancen zur a nan al-kadhib, ƙarya, wa bil jahli da jahilci, as-safa da wauta, wa bil amali bihi da kuma aiki da shi, al'amalu bi muqtadahu, da kuma yin aiki da duk abin da ƙarya da jahilci da wauta suke hukuntawa ko suke jawowa. A wani Aisha radiyallahu anha, daga ummuna Aisha Allah ƙara mata yadda, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal, daga annabin tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce asiyamu jinnatun, azumi garkuwa ne minan nari daga wuta. Faman asbaha sa'iman, wanda ya wayi gari yana azumi, fala ya jahal yawma idhin, to kada yayi jahilci wannan rana. Wa in imru'un jahala alaihi, idan wani ya masa jahilci, to fala yashtumuhu, kai ya zage shi, kai ya zage shi, wala yasubbuhu, kai ya ɓace shi. Wal yaqul, ya ce masa inni sa'imun, sai ce masa ni azumi nake yi. Rawahun Nisa'i. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an, daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda, annahu kana wa ashabuhu idza samu, ya kasance shi Abu Hurairah kenan da shi da sahabbansa idan suna azumi qa'adu fil masjid, sai su zaman su a masallaci, wa qalu nutahhiru siyamana, sai su ce za mu tsarkake, za mu tsaftace azumin mu ne. Wato ba sa shiga gari a yi ta hayaniya da su, a yi ta cakusawa, sai mutum ya zaman sa a masallaci in ba shi da wani abu da zai yi, ya yi karatu, ya yi tasbihi, ya yi tahlili, ya wani abu na ambatan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Har bacci ma in mutum ya yi da niyya ya dan samu ƙarfi a lokacin azumi zai iya samun lada, madadin ya tashi ya je a yi ta hayaniya da shi ko a yi ta zage ni in zage ka da shi. Wallahu ta'ala a'lam. Alfawaid wal ahkam. Fa'idoji da hukunce-hukunce. Al'awwalu anna siyama sababun lil wiqayati minan nar, cewa azumi a sababi ne na samun tsira daga wuta. La'anna fihi kaffan an shahawati, domin a cikinsa akwai kaucewa sha'awa. Wannaru huffat bi shahawat. Wanne a cikin ciki na yi shi? Annahu akana ashabuhu idza samu qa'du fil masjid wa qalu nutahhiru siyamana, mun yi shi. A na biyu, tahrimur rafathi an ala sa'imi, hana batsa ga mai azumi. Warrafsu huwa al-kalamu al-fahish, idan an ce arrafsu shine duk wani zance na alfasha. Wa yutlaqu ala al-jima'i, ana Ana faɗarsa wani lokacin ana nufin jima'i, wa muqaddimatihi, da duk wani abu da yake gabatar jima'i kenan na tayar da sha'awa. Wa kullu zalika, duk wannan, yunha anhu sa'im, an hana mai azumi yayi, illa alqubla, sai dai kis, sumba, wal mubashara, ko runguma, liman yamliku shahwatahu, shi ma ga wanda zai iya riƙewa sha'awarsa. الثالث, fa'ida ta uku, tahrimu af'alul jahiliyyin, wato hana duk wani aiki na jahilai, ala sa'imi, ga mai azumi, ka siyahi, kamar hayaniya ko siya, yawanci ana nufin tsawa, ainihin siya kamar cara, wasafahi, da wauta, wal jidali, da musu, bil batili, da batili, wa nahwi dhalika, ko abin da yayi kama da wannan. Rabi'u, fa'ida ta huɗu, idan butuliya as-sa'imu biman yusihu alaihi, idan Allah ya jarrabi mai azumi da wani da ya zo ya mai hayaniya, wa yasubbuhu, yake bata shi, wa yashtumuhu, yake zagin sa, fa yanbaghi lahu ma yali, abin da ya dace ga shi shine abin da za a lissafa, za a kawo. Allah yuqabilu man bada'ahu bidhalika bil mithli, wanda ya zo ya kama shi da zagi, kai mai azumi kada ka bi shi da zagi, bal ya tahalla bil hilmi, sai yayi kawaici, was sabri, da kuma haƙuri. Abu na biyu, Allah yukallimahu, kai ya masa wata magana, hatta la yukhtiya alaihi, dan kada a samu kuskure. Waqad ja'a fi ba'd riwayat, ya zo cikin wasu ruwayoyin, wa in shatamahu insanun, idan wani mutum ya zage shi, to fala yukallimuhu, to kada ya masa magana. Kana azumi, wani ya zo ya rufe ka da zagi, to kawai sai ka yi shiru, sai ka rabu da shi. Dan kai masa, ka mai masa, kana iya mai masa da mummuna, kuma wannan abin ya zama fitina. Abu na fa'ida ta uku, a duba mana lokacin nan. An yuradda alaihi bi qawlihi inni sa'im, ya bashi amsa cewa ina yin azumi, ya quluha jahran, ya faɗa a bayyane, yukhatibuhu biha, ya gaya masa cewa azumi nake yi, liyarda'ahu an ghayyihi, dan ya mai da shi daga ruɗin da ya same shi, wal yubayyana lahu al'udhra, ya kuma gaya masa uzurinsa, fi adamin radda alaihi, uzurin da bai sa ya mayar masa ba, sawa'un kana siyamu faridatan am kana naflan, shin azumin azumi ne na nafila ko azumi ne na farilla. Kaga maganar kada a yi zage-zage da kai, da maganar kamewa bakinka, da maganar barin alfasha, da maganar barin zancen batsa, da maganar zancen da bai dace ba, duka da azumin nafila da azumin farilla, duka an umarci mutum da ya kame bakinsa. Bal asali ma dama ai musulmi ko da yaushe an umarce shi da kamun kai, an umarce shi da nutsuwa, an umarce shi da barin hayaniya, an umarce shi da barin batsa a kowanne irin yanayi, ba sai yana azumi ba, to kuma balle kuma ya samu kansa a cikin azumi. Fa'ida ta huɗu, abu na huɗu, idza lam yanzajir khasimuhu, idan shi wanda suke jayayyar da shi bai bari ba, fa yukarriru alaihi, ya ƙara maimaita masa, inni sa'im, ni azumi nake, ni azumi nake. Walidha ja'at mukarrara, wannan ne yasa aka maimaita fil hadisi, a cikin hadisin, falyaqul inni sa'im, inni sa'im, inni sa'im. A fa'ida ta biyar, abu na biyar, in kana sa'imu qa'iman wa amkanahu al-julus fa innahu yajlis. Idan mai azumin yana tsaye ne kuma zai iya zama, to ya zauna. Akhdan bir riwayat al-ukhra wa likai yaskuna ghadbahu, saboda aiki wata riwayar ta zo akan cewa ya zauna, sannan kuma zaman zai sa fushinsa ya sauka. Wal yaqta al-hiyala ala khasimihi wa ala shaitan, kuma ya ɗauke wa mai son ya faɗa da shi. Ka zo ka faɗa da mutum ya zauna, kaga bai shirya ba kenan, kaga sai ka tafi ka ƙyale shi, kuma shaidan ma bai samu nasara ba. A fa'ida ta biyar, ina ga ganin za mu tsaya.
La yufhamu min hadhihi al-ahadith anna ash-shatma was-safa wal-jidala bil batil wa ghayra dhalik min af'al al-jahiliyyin mubahatun fi hal al-fitr. Hadisin baya nuna mana cewa zagi da batanci da musu da sauran abubuwa na aikin jahilci ya halatta a lokacin da ba azumi ake ba. Bal hiya da'iratun bayna at-tahrimi wal karahati bihasbiha, suna zagayawa ne, wani a ciki haramun ne, wani a ciki makruhi ne. Kaga zagi haramun ne, manzon Allah ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Amma kuma musu fa, musu mara ma'ana ba zai zama haramun ba, yana iya zamowa makruhi. Likai ya ta'akkadu nahyu anha hala siyami, sai lakin sai dai ya ta'akkadu nahyu, hanin yana ƙara ƙarfi hala siyami lokacin da mutum yake yin azumi, li'annaha tunafil maqsud minhu, domin sun yi karo da manufar da ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya farlanta azumi. Ina ganin a nan za mu takaita. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji subhanahu wata'ala ya dafe mana. Sai kuma darasi na gaba idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.